Halul mar'a fil alamil gharbi, halin mace idan muka duba a duniyar Yahudawa. Halin mata ka duba a Western world. Western world yau su suke ta advocating for gender equality. What a man can do, a woman can do even better ma. The issue of legal enfranchisement, the right of woman to vote or to be voted for. A ce abin da namiji zai, mace za ta yi. Ana ta ƙoƙarin equating wai namiji da mata ɗaya ne. Wallahi al'azim ba ɗaya ba ne. Kuma Yahudawan da ke advocating for wannan su suka fi kowa walakantar da mata a duniya. Ka duba constitution na England, English constitution na 1705 Christian era, ya amince da cewa mutum in talauci ya ishe shi, ya halatta ya ɗauki matarsa ya sayar yadda zai sai da karansa. Mata sai da su ake. Idan kai broke, motar ka ta lalace, kana so ka sauke inji, ba hali, sai ka ɗauki iyalanka ka kai ta kasuwa ka sayar. In ka samu wani ya sayi da ko 17,700 da naira 77, sai ka dawo sai ka cika da kuɗin injin. Idan ka duba Mujallatu Hadaratul Islam, ta bayyana cewa ko da Faransa ka je, ƙasashen nasu, an samu a tarihi wani mutum da wannan talauci ya ishe shi, sai ya ɗauki matarsa sai ba wani ya sayar masa. Suka yi ciniki akan amma bashi ne, kuɗin daga baya za a bashi, saboda yana da wasu matsaloli da yake so ya magance. Sai ba da matar bashi, daga baya ko an yi albashi sai a biya shi. Mutumin ya zo ɗauki iyalin, har sai bayan tsawon lokaci har ma ta yi ciki ta haihu, ba a biya shi bashin ba. Mutumin da ya ƙarshe dawo masa ita, ce baya buƙata ɗauki matarsa. Shi mai matar sai ya je kashe mutumin. Talauci yasa ya sai da iyalinsa. A Faransa da muke magana still a yanzu, tsawon lokaci da su suke ta advocating for 'yancin mata, doka ta amince a wurinsu da muke magana a yanzu, doka ta amince mutum zai iya ba da hayan iyalinsa. Talauci ya ishe ka, baka da kuɗi, ga iyalinka wannan buƙata, sai ka bashi haya ko a 10,000 ko a 20,000 na wata ɗaya. In ka karɓi kuɗin ka biya buƙata, bayan wata ɗayan sai ya dawo maka da kayanka. Waɗannan fa su suke wai faɗan yancin mata. Jama'a, akwai walakantar da mata a duniya da ya kai wannan? Me Yahudu za su koya mana a duniya? Mai Amerika za ta koya musu mai a duniya? Ba abin da muke buƙata gare su wai su karantar da mu addinin mu. Ba mu da buƙata ko na minti ɗaya. Ba nan kadai ba, idan ka je Canada a yanzu haliyan da muke magana, idan kana aiki ko kana aiki da scale na HATIS ne ko na wani level na kaza ne ko UASS ne ko na mai kama da haka, kuna the same level da mace, amma albashinku ba ɗaya ba ne, saboda ita mace ba complete human being ba ne. Don haka kai namiji albashinka ya fi nata. Sai ka je ka samu tana HATIS 7, kai kana HATIS, tana HATIS 9 ma ko 11, kai kana 7, ka fita albashi, saboda su ba complete mutane ba ne. Shekarun baya an yi ta debating a England cewa shin mata kan mutane ne ko ba mutane ba. A debate din wasu suka ce mata ya dace sun fi kusa da dabbobi, a kai su cikin dabbobi. Wasu daga cikin debate suka ce a'a, sun fi kusa da mutane, a kai su cikin mutane. At the end sai aka ce su mata yanzu a ba su a wani level ne na cewa su ba complete mutane ba ne ko ba complete dabbobi ba ne. Jama'a, masu wannan fake cewa wai a zo a faɗi 'yancin mata, akwai walakantar da mata da ya kai wannan? Ba abin da ya kai wannan walakantar da mata. Wannan shine a idon Western world. Ba nan kadai ba, idan ka duba a rawun shekara 2 da ya wuce a UK, an ba da wani report, United Kingdom, a shekara ɗaya cewa an samu akalla mata 280,000 da 'yan kai da suka yi ciki dalilin ana raping ɗinsu. Abun takaici, a wajen raping ɗinsu za ka samu wasu wanda suka musu fyaɗe ɗin ƙannansu ne ko yayinsu, uwa ɗaya uba ɗaya. Wata ubanta ne ma ya mata fyaɗe ha ta yi ciki, wata karen gidansu ne ma ya kwanta da ita. Yau in ka je Western world, karnuka na kwanciya da mata. Wai duk ci gaba ne kare ya zo ya kwanta da mace 'yar adam, kuma kare ke kwanciya da ita. Masu kallon mata a wannan ido, saboda tsabar tsangwaman addinin Musulunci, sai suka ce Musulunci bai ba wa mata 'yanci ba. Yanzu za a nema wa mata 'yancin nasu. Duka abin da suke yi ƙarƙashin wala ya zaluna yuqatilunakum hatta yardukum an dinikum in istata'u wa man yartadid minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun fa ulaika habitat amanuhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ya kare mu daga wannan. A gaggauce wannan shi ya kawo mu.